Wannan take ta yi addu'o'i na alkhairi, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara miki lafiya da haƙuri da ilimi mai albarka, amin, tare da ni da ku baki ɗaya. Shi menene makomar macen da bata damu da irin wanga ibadu ba kamar na filfili ko nazumtar yawan azkar? Ta yi wa kanta ruwa. Faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Haka Allah madaukakin sarki ya ce mutane kala kala ne. Akwai wanda idan ya ji alkhairi rigegeniya yake yi ya riski wannan alkhairi, wannan ya yi wa kansa farar dabara. Akwai wanda dai yau zan yi, gobe ba zan yi ba, amma wanda baya yi ɗin nan akwai matsala, ya yi wa kansa ruwa. Aikin alkhairi na nafilfili suna zamantowa mutum ado da ƙawa a cikin ibadunsa, kuma sukan iya zamanto maka ciko na abin da yake karasa na tawayar da za a iya samu a cikin waɗancan wajibai. In kika yi sallolinki guda biyar, kika yi azuminki na watan Ramadana, kika yi aikin hajjinki na farilla, kika duk wani abu da yake farilla akan ki kika sauke shi, baki laifi ba. Wancan a hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallam da wani balaraban ƙauye ya zo gurin sa yake mai tambayoyi, me abin da Allah ya farlanta mun a kaina na sallah? Ya ce salloli guda biyar. Me kaza kaza, me da ya gama gaba ki ɗaya sai ya ce wallahi ba zan ƙara akan wannan ba ko ɗai. Da ya tashi ya ta manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaqa, in yayi da gaske ya gasgata wannan abin da ya faɗa ɗin nan ya tsaya yi shi, to ya rabauta. Wajibin shine ake so ki cika, da wannan zaki samu kusanci da Allah. Amma kyamata ko kin aikata abin da yake na nafila, to kin fawwata wa kanki, ma'ana kin haramta wa kanki wasu alkhairai masu yawa, kin gagara riskar da kanki zuwa ga waɗannan alkhairai din na samun ɗaukakan matsayi. وما تقرب عبدي إلي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل hatta uhibbahu. Haka Allah ya ce bawa na ba zai wuce yana ƙara samun kusanci da ni ba ta hanyar aikata ayyuka na nafilfili har sai na ƙaunace shi. Kin raba kanki da wannan samun soyayyar Allah madaukakin sarki din ta wannan fiska. Ranar gobe kiyama, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, za a zo da ayyukan bawa. Wannan ayyuka din da yake yi, in aka duba aka gani ibadunka na farilla, a can akwai tawaya, can baki cika ruku'i ba, can baki cika sujjada ba, can azumi kin yi kin ɗan yi gulba, a can gurin kin ɗan yi abin da bai kamata ba a can. Sai a zo ana neman aiki na ƙwarai, za a cike miki wannan gibin da kike da shi. In baki da nafila, kin ga baki da reserve kenan ko? Da haka karki hana kanki nafilfili, domin akwai falala mai yawan gaske a ciki. Kuma duka dai fatan mu ayyukan mu na ƙwarai Allah madaukakin sarki ya karɓa mana.